Ya Allah, kana jina, kana sauraro na, kana gani na. Ya Allah, ya Ubangijin Allah, na roƙe ka. Allah Ubangiji ka gaibu.
Ai gaskiya ta bayyana. Gaskiya ta bayyana. Dole ki fito min da kuɗi na tun har aka ce ba a gansu ba suna hannu. Ko kuma ki bar gidan nan tunda ba gidanku ba ne.
Na gode baba, bakar munafuka algunguma, yau sai kin bar gidan tunda gidan nan ba na ubanki ba ne.
Ko ki fito min da kuɗi ko ba ki fito ba?
Ƙarya kike yi.
Ke? Kanki kalau? Kanki kalau kuwa? Ita ce zata? Ko dan ta faɗi gaskiya? Ke, ki fito min da kuɗi na ko ki bar gidan nan yau.
Baba, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri zuwa goben Allah kai mu sai in fitan ban maka gida.
Ke wurin makaryaciyar banza, makaryaciyar wofi. Wallahi ba zan kwana da barauniya ba. Kin ji na gaya miki, haɗa kayanki zaki yanzu ki bar gidan nan.
Haba malam. Haba malam. Wannan yar fa kai kare ne ta da hannunka. Yanzu dan Allah dan Annabi girman ka bai faɗi ba.
Zai min baki ke kuma? Wallahi akan samun baki akan wannan maganar zan iya yanke miki mummunan hukuncin da ba za ki ji daɗin shi ba. Ki bi ni a hankali. Na ne in tarbiyyar gaskiya ce wacce ne mata, ni ban mata tarbiyyar sata ba. Ina ta tsinto sata? Ki bar gidan nan, ina tsakar gida ina jiran ki sai na ga fataki cikin daren nan. A ɗauka yanki yanzu ki fito ina jiran ki.
Babu inda za ta. Tana nan a gidan nan babu inda za ki.
Umma, ba komai, bari tashi in shirya in je duk inda zan je Allah Ubangiji yana tare da ni, Allah zai tsare ni Umma. Umma ki haƙuri kawai bari in je haɗa kayana.